Masu kallon mu, barkamu da warhaka, sannunmu da saduwa da ku a cikin shirinmu na Farfajiyar Mata. Idan yau ka taɓa shigowa cikin shirin Farfajiyar Mata, da Allah a daure a shiga channels ɗinmu a YouTube mai suna Farfajiyar Mata TV, a mana subscribing, a mana like, a mana share, a mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Kuma a danna ƙararrawar sanarwa inda da zarar mun ɗora sabon abu kai tsaye zai zo gare ku. Haka kuma za ku iya bin mu a TikTok a Farfajiyar Mata. So akwai kuma ɗaya channels ɗin namu ita ma a YouTube mai suna Na Isa TV. Muna da mabambantan shirye-shirye da muke ɗorawa a kai da kuma shirye-shiryenmu na baya masu amfani da ƙayatarwa. Ku bi shirye-shiryenmu na baya su ma domin ku ga irin abubuwan da muka yi magana waɗanda za su amfanar da ku a ciki. So za mu yi magana a yanayi da muke ciki na yanzu, duba da yanayin sallah da take karatowa a ciki. So 'yan uwa mata, ya kamata a ce idan sallah nan ta karato, mun san da 'yan uwa mata ko da yaushe ana son a kasance a cikin gyara da tsafta da kwalliya. To amma sallah ita ta musamman ce. 'Yar uwa, kar ki bari sallah nan ta yi ba tare da kin yi waɗannan abubuwan ba. Farko a samu a gyara gida, a share ɗaki, a goge yana, a yi duk abubuwan da ya kamata, a goge kujeru, kafet duk a goggoge. Yauwa, a shashshare, a daɗa gyaggyara, a fito da kujeru, a janyo su daga jikin bango, a share ƙarƙashin su. Duka a yi gyare-gyaren da suka ba kamata domin daɗa danƙon soyayya tsakaninki da maigidanki. A gyara komai kafin sallah, komai ya ɗau walwali yana sheƙi ko ta ina. So labulaye ma duka a wanke su, a gyaggyara, kicin a shiga a gyaggyara, a kwakkwashe duk abubuwan da waɗanda ba a buƙata, wanda yake shara ne a zubar, a goge shi, a gyara ko ina. Saboda maraba da sallah, duk da dai wasu za su ce ai ba ƙaramar sallah ba ce ba. A ita ma wannan sallah ɗin ya kamata a gyaggyara komai, abubuwan da za a yi amfani da su wajen layya, su ma kayan aiki irin su kasko, su abin da ya shafi matsami ne, su kayayyakin aiki, su waɗannan kwanuka da za a zuzzuba su farantai su duk a goge su, a wanke su, a gyara su, a gyara komai. So ya kamata a yi wannan. Kuma 'yan uwa mata, ke ma kada ki ce wa ai kina zaune haka. Afuwan masu sauraro, kada ki ce ke ma kina zaune haka, a'a ba za ki gyara kanki ba, ba za ki ƙunshi ba ko kitso ko wani abu makamancin haka. So ya kamata a ce ke ma kin yi duka waɗannan shirye-shiryen da ya kamata a ce kin yi. Ke ma ki shiga sallah tsaf-tsaf da ke lafiya ƙalau ba tare da an samu wani tsaiko ba. Sannan kuma kada ki ce aiki ya shagaltar da ke ba za ki kwalliyar sallah ba. A'a, mai gidanki na buƙatar ki kwalliyar sallah, ya ɗinka miki kayayyaki, ko da ba a miki na babbar sallah ba, na ƙaramar sallah ne za ki iya sawa ki wankan ki bayan ki, ki caralle kafin ya dawo daga sallar idi. In kuma tare kuka tafi, kin ga shi kenan. In tare kuka tafi kuma kin ga shi kenan, sai a ganki kin yi tsaf-tsaf da ke, kawai ya zo ya tar da ke kamar an ɓaro ki daga kwali. So kar ki ce a'a ni da zan yi aiki ma zan shiga aikin nama, yaushe zan zauna garin wani kwalliyar sallah. Kafin a fara wannan ɗin ai ya kamata a ce kin yi sallah. In za a baki ki je idi kin je, in tare za ku tafi ki tafi. So kin gani za ki wankan ki, ki kwalliyar ki, in ma kuma baki je idin ba kina gida, kafin ya dawo daga idi kin yi wankan kin yi kwalliyar ki. Aƙalla yana shigowa an yi abincin sallah zai ganki da kwalliyar ki tsaf, zai ji daɗi a ransa kuma ki ƙara shiga cikin zuciyarsa. So abin da ya kamata kenan 'yan uwa mata mu yi. Idan kuma aka gama aka zo aka yanka, aka shigo da kayan aiki, wato aka shigo da naman da za a aiki da shi, sai ki cire waɗannan kayayyakin naki don kar su ɓaci, sai ki sako wanda za a aiki da shi. Amma dai aƙalla kin ga ke ma kin yi kwalliyar sallah kuma kin sa farin ciki a zuciyar mai gidanki, ya ganki da kwalliyarki da komai. Ina fatan 'yan uwa mata an fahimta kuma za a yi amfani da wannan shawara. Allah ya sa mu dace. So za mu dakata a nan, amma kafin mu sallama da ku, in yau ka taɓa shigowa cikin shirin Farfajiyar Mata, a daure a shiga a mana liking, a mana subscribing, a mana comment, a mana share domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Sannan a danna ƙararrawar sanarwa inda zarar mun ɗora sabon abu kai tsaye zai zo gare ku. Kuma a tuntuɓe mu a TikTok shi ma Farfajiyar Mata TV. Muna godiya, sai kun ji mu a shiri na gaba.